الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau ina kyautata muna 4 ne ga watan Dilka'ada, ko 3 ne? To, an samu saɓanin malamai. 3 ga watan Dilka'ada, hijira na'am nan. To, ina ne uku, ina ne hudun? Saudi huɗu. Wata an samu bambancin ganin wata ne? To, mu nan nawa ne? Mai alfarma sarkin musulmi ya ce uku. To shi kenan, alhamdulillah. Yau 3 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ne ko ga watan huɗu shekara ta 2026. Kamar yadda muka ambata, insha Allahu ta'ala, a yau a wannan masallaci na Ummina Aisha da ke nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna, tarayyar Najeriya, za mu fara karatun wannan littafi mai suna Tajdidul Iman, wato sabunta imani, na babban malami Sheikh Abdulrazak bin Abdulmuhsin Albadar, wanda wannan littafi inda za ka ba shi suna na biyu a zamanance sai ka ce da shi paracetamol ɗin matsalolin zamani, saboda halin da ake ciki a yanzu kusan in ba imanin ba, ba abin da ya saura mai gata wanda mutum zai samu ya samu kwanciyar hankali. Duk kusan wata ni'ima da kake gani yanzu an gauraya ta da kunci a cikinta. Sannan kuma fagamniya da al'umma ke ciki na abin da ya shafi neman duniya da runguman duniya ya yawaita. Kusan duk in ka kalli sa'ayinmu sai ka ga ƙarshe kamar duniya ce kaɗai muke kallo, ita ce burgewa, ita ce cinyewa, ita ce abin da mutum yana da shi ya kai gaci, wanda kuma asalin al'amarin ba haka yake ba. To, wannan littafin gaskiya ya ƙunshi alkhairai masu tarin yawa. A haka za ka ji maganan imani kaɗai ya fito fili a sunan bangon, amma in ka shiga za ka tadda tarbiyya a ciki, za ka tadda fiƙihu a ciki, za ka tadda abubuwa da dama waɗanda za su amfane mu a rayuwarmu ta duniya da kuma na addininmu baki ɗaya. A malamin da ya wallafa wannan littafi sanannen malami ne wanda mun sha karanta littafansa da yawa, mun karanta littattafansa da dama gaskiya, wanda daga cikin wanda zan iya tunawa akwai Min Wasaya Salaf Lishabab, daga cikin wasiyoyin da magabata suka yi ma matasa, da kuma ladubba guda 10 da ya magana a kansu na musulunci, waɗanda ya kamata a sake ɗauko waɗannan ai muraja'a su ƙwarai da gaske. Sannan kuma mun karanta littafin shi da mata mai sunan, duk da maza ɗin ma, daura da muka yi bayan sallan nan, Ashirin Mujibatin Linnajati, abubuwa 10 da suke sa mutum ya tsira a rayuwarsa duniya da lahira. Sannan mun karanta littafinsa, daga ciki akwai Sifatu Ibadur Rahman, siffofin bayin Allah mai rahama. Waɗannan ayoyi na cikin Suratul Furqan ya ɗauko su yi bayani a kansu billa filla. Akwai kuma wanda muka yi, ina jin ko sifatu ko a namanta, Sifatul Mu'minati Sadiqa, siffofin mace mai gaskiyar imani. To, ina ga shi ma mun yi waɗannan da su. So asali dai abin da za mu faɗa game da malam shine kawai addu'a da fata alkhairi, saboda dalilai kamar haka. Na farko, mun sha yin bayani akan wane ne shi a littattafan da muka yi a baya, wanda kuma na biyu abin da zai sa ba za mu tsawaita bayani a kansa ba shine har yanzu malam yana nan a raye, yana nan a garin Madina, mahaifinsa ma yana raye. Shi kanshi wannan malamin yanzu shekaran shi 63 da haihuwa, shekararsa 63 a duniya. Yana daga cikin malaman da Allah ya taimake ni ne karatu a gabansu na wani lokaci a iya lokutan da nakan je Madina. Sannan kuma ina bin na yi rijista a cikin ajin da yake kullum in ban da ranaku guda biyu a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ƙarfe 2 mu a nan na dare za ka ga notification an shiga aji, kai ma sai ka tashi ka bi online a yi karatu tare da kai. To, malami ne mai ƙoƙari.
Kusan ina ga kwanaki 2 ne kaɗai a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda baya yin darasi. Kuma yana daga cikin malaman da Allah ya sa ma da'awansu da iliminsu karɓuwa a faɗin duniya baki ɗaya. Kaɗan ne za ka samu daga cikin manyan malaman duniya, ba na Najeriya ba, malaman sunna wanda ba su san Malam Albadar ba. Kaɗan ne daga ciki, gaskiyan magana. Ɗaliban ilimi kam dama duk kusan an san shi kamar yadda aka san iyayen da suka haife mu, saboda yadda Allah ya ba shi ilimi da karɓuwa a duniya baki ɗaya. Muna fata Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, da shi da dukkan malaman sunna da na nan gida Najeriya da ma da duniya ɗin baki ɗaya. Wannan shine bayanin da za mu yi taƙaice a kansa. Yana da wallafe-wallafe da yawa da ya yi, amma dai ba za mu tsawaita ba, musamman tun da malami yana raye ba a so ana yawaita magana a kansa sai bayan mutuwansa. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. To mala ya buɗe littafin da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Idan kun kalli littafin, ba shi da yawa ta fuskan fellaye na adadi, zai zamto kamar saƙo ne kenan takaitacce malam zai magana a kai wanda aka rubuce shi. Shafukansa gaba ɗaya shafi 35 ne. Farawan shi da Bismillahir Rahmanir Rahim yana tabbatar da biyayyansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe takaitattun saƙonni da yakan rubuta su ko ya aika su zuwa ga wata al'umma. Ma'anan Bismillahir Rahmanir Rahim kuma shine ina farawa tare da neman albarka abin da ke cikin sunan Allah, wanda shine Ar-Rahman, mai kyautar rahaman da ke ba kowa da kowa, musulmi da kafiri, kowa yana amfana da Allah subhanahu wa ta'ala. Kafiri yana shakan iska, yana amfana da ruwan sama, yana amfana da duk. To Ar-Rahim kuma mai jin kai ga muminai su kadai. Shi kuma jin kai baya ma kowa sai mumini, kuma baya yin sa a ko ina sai a ranar alkiyama. Ya Allah ka sa muna da rabo a ciki. To faɗin Bismillahir Rahmanir Rahim sai ya nuna gamewa na dukkan alkhairai da albarka da za a nema wurin Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na abun bauta. Mala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda shine rabbul alamin, ubangijin talikai. Haka malam Bahaushe ke cewa ko? Al'alam kullu ma wallah, duk abin da ba Allah ba shine alam. Alamin kuma jam'i ne na alam. Duk wani abin da ba Allah ba to ƙarƙashin kulawan Allah yake. Dama ma'anar rabbu ɗin kenan, mai kulawa da halitta. Babu ita ya samar da ita, kuma ya raine ta, kuma zai kashe ta, kuma sake dawo da ita rayuwa bayan mutuwa, kuma ya mata sakamako. Shine ma'anar rabbu. Duk wani abu ya shafi halitta da jujjuya ta shine ma'anar rabbu. To ba kome wannan in ba Allah ba. Cewan alhamdulillahi, Allah shine al-ma'bud, abun bauta. Bi ma'ana ina godiya ga wanda nake bauta ma, kuma wanda shine yake rainona da juya al'amura na baki ɗaya. Wannan yana ga ko a tafsirin Fatiha kam ai ya fito ko? Akwai wani littafi wanda Addurar Saniya suka yi shi. Littafin a Madina na gan shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ɗauko kwafi ɗaya. Amma sai da na bar Madina na buɗe na duba shi da kyau, sai na ji da na sanin da kwalin ma gaba ɗaya katan ɗin littafin na ɗauko kuma za su bani. Shi ma kuma ban ƙara fahimtar littafin ba sai makon da ya wuce a ofis na buɗe kawai sai na ga to ai littafin ya kamata duk musulmin duniya ya rinka takaransa yana maimaita saninsa. Tafsiri ne suka yi na Suratul Fatiha. Addurar Saniya wata organization ne na jigajigan malaman duniya wanda kawai aikinsu shine su yi research akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su tantance hadisai, su yi sharhi a kansu, su yada ma duniya cikin sauƙi. A Madina suke. Ka je kai googling, kai searching a Google Addurar Saniya, za ka gan su, ka ga ayyukansu. Malam, dole ka roƙa musu Allah ya musu albarka. To su suka ware wannan littafin Suratul Fatiha kaɗai suka yi ma wannan hidimas. Kuma shi ma kaman wannan yake bai da yawa. Ran Juma'an nan za mu fara karanta shi da mata, har mun bugo shi ma. Za mu fara karanta shi da mata insha Allah bayan la'asar Al-Faruq Islamic Academy. Wato ni dai da nake karanta littafin sai ne wani abu na ƙaramin mahaukaci, bi ma'ana sai na ce wai ko dai yanzu na musulunta ne. Malam Ismail, ka gane abin da nake nufi? Abin da ya kai ni ga tunanin shine, malam, ba za ka taɓa fahimtar menene Suratul Fatiha ba, ba za ka gane kyautan da Allah ya maka a Suratul Fatiha ba, wallahi sai ka karanta littafin. Saboda inda a tsammani na da na karanta tafsirin al-Imam Ibn Kathir, Akwai littafin shi Sahih Ibn Kathir, Sahih Tafsir Sahih Ibn Kathir, yana nan mujalladi ina ga huɗu ne. In ka karanta yadda Malam Imam Ibn Kathir ya kawo bayani akan Suratul Fatiha, za ka ɗauka har a tashi kiyama ba za a ƙara samun bayanin da ya zo akan Suratul Fatiha da sirrorinta kamar yadda malam ya yi ba. To na karanta wannan, sai ne tsammanin an zo bango, sai da na ci karo da wannan littafin na gane ashe wai wasa farkon aiki. So saboda haka yana da muhimmanci duk wanda Allah ya sa ya samu dama, ko a Google ya searching ɗinsa, yana nan tafsirin Suratul Fatiha wanda Addurar Saniya suka yi. Sun cire abu takwas ne ƙarƙashin Suratul Fatiha. Daga ciki sun faɗi falalolinta, fa'idojinta, tafsirinta, amfaninta ma gare ka, da irin balagan da ke ciki, sannan da fiƙihu da ilimin ma fiƙihun da ke cikin Suratul Fatiha cikin sauƙi kuma ba faɗaɗa bayani, da an maka da ka gane. Yana nan a cikin littafin, ba a samun shi sai dai kila mutum ya yi downloading ko ya siye shi online. So yawanci mun dai buga shi, amma kaɗan muka buga adadin mata da za mu yi karatu da su. Ban jin ma kila akwai sauran shi yanzu, ran Juma'a za mu fara. So da haka za a iya downloading ɗin PDF ɗinsa, ko a yi mun magana ko a yi ma Malam Mika'il magana, akwai PDF ɗinsa, sai mutum ya printing ya abin nan insha Allah. Allah ya taimake mu. To ku zo mu je. Malam ya faɗi haƙƙin Allah ta'ala da yi masa godiya ko? Sai ce wa salatu wa salamu ala Abdullahi wa rasulihi. Kaga tun ana an fara tauhidin. Ya ce kuma tsira da amincin Allah, tunda ana kaɗaita Allah da tauhidi ne da bauta, to haka ake kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya. Shi yasa sai kawo maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba ta biyu. Ya ce tsira da amincin Allah su tabbata ala Abdullahi, akan bawan Allah, bi ma'ana shi ba Allah ba ne, shi ba a bauta mai kamar yadda ake bauta ma Allah. Amma wa rasulihi, ba kuma sa'anka ba ne, ba irinka ba ne, rasulillahi, jakada ne na Allah. Cewa Abdullahi yana nuna tsananin biyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallama ga Allah, da asalin amsa umarni da isar da saƙonsa ba tare da ragi ko ƙari ba. Shine Abdullahi. Ƙarshen yabo kenan da za a yi ma mutum a ce da shi Abdullahi. Wa rasulihi kuma jakada ne na Allah, ai bi ma'ana shi Allah ya zaɓa ya ba saƙo. Ko kai yanzu in ka tashi za ka buɗe account a banki, sai kai ta tambaya wanne suka fi nagarta ne, musamman a baya bayan nan da bankuna ke rushewa. A ce banki kaza ai sun rushe, wane ya rushe, wane ba su da ƙarfi. Wannan lokacin za ka ga kuɗinka ba ka aminta ka kai ruɓa-ruɓan banki, sai ka zaɓi waɗanda ka san suna da ƙarfi na tattalin arziki. Wani ma sai ya bi jarida a lokacin ya ga yadda gwamnati ta ba da su a tsare, banki kaza shine first, wannan sakan, wannan kaza, sannan je buɗe. Ban son faɗi sunan ko guda ɗaya don kan mi mata talla, tunda mu ma ba talla suke mana ba, cire mana kuɗi suke mun aje. Saboda haka za ka ga in har za ka zaɓi inda za ka ajiye dukiyarka ta duniya don ta tsira, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shi rasulillahi ne, an zaɓe shi saboda amincinsa da nagartansa ya zo isar da saƙon Allah. Dan Allah wannan daraja ce ko ba daraja ba ce? To ka gani bai kamata yan bidi'a su ta ihu akan wannan. A fili yake a sarari abin, kuma haka Allah ta'ala ya faɗa. Allah ta'ala ya ƙara tsira da aminci a gare shi. Wa khalilihi, sannan masoyinsa. In an ce khalil shine wanda kake so irin son nan mai hana ganin laifi, ko Bahaushe kan ce badaɗayi, shine wanda ko ya ce ɗan gaban goshi, amma kaga ba za mu ce ɗan gaban goshi ba, saboda kama akwai ƙarancin tarbiyya ko siffanta abin da ba shine a tauhidi ba. Nabiyina Muhammad, wane ne wannan? Ya ce Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, da alayansa, wa ashabihi, da sahabbansa, ajma'ina, gaba ɗaya. Kalman ajma'in kansa saƙo ne. Kaga kenan mu ba mu zagin ko ɗaya daga cikin sahabbai. Yanda Allah ta'ala ya tsarkake annabawa ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambance ko ɗaya a cikin manzanni, to haka nan sahabban manzannin ma ba ma zagin su. Kun gane magana? Ƙarshen taɓewa shine mutum ya zo yana zagin sahabban annabin Allah. Na'am baba.
Yace Khalil ɗin nan ya zo kamar Annabi Ibrahim kenan, Khalilullah.
Eh, Khalil haka ne, Annabi sallallahu alaihi Khalil ƙwarai, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila ko haka aya kenan. A hadisi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya riƙe ni khalil kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim. Shi yasa ka ji na faɗi na annabi mu, ban faɗo wanda ba shi ba. Sannan kuma a ciki yake cewa da a ce zan riƙi wani mutum badaɗayi a cikinku, to.
To da Sayyidina Abubakar ne zan riƙa, sai dai Allah kuma ya riga ya ɗauke ni. An gane wannan? To yanzu wani kuma ya zo yana zagin Sayyidina Abubakar, yanzu kaga wa yake zagi? Wanda ke kaunan shi. Allah ya tsare mu. Mala ce amma ba'du, bayan haka, fa innal iman, ku ji yan uwa, lallai imani ahammu ma yajibu ala al-abdi al-inayatu bihi fi hadhihi dunya. Nan kam kamata ya ku ja layi zuwa nan, dan shine ƙarshe abin da zai zaburar da kai a littafin nan, daga farkon layin nan zuwa ƙarshe. Ya ce fa innal iman, ku sani lallai imani ahammu shine mafi muhimmanci. In ma akwai wani abu mai muhimmanci, to imani ya fi shi muhimmanci. Ma yajibu alal abd, daga cikin abubuwan da suka zama tilas akan bawa, al'inayatu bihi, ya ba sa cikakken kulawa fi hadhihi haya, a cikin wannan rayuwa da muke ciki. Duk wani abu da zaka kula da shi bai kai imaninka ba, kuma za ku ji hadisi a gaba. Fa huwa afdalu maktasabathu an-nufus, domin shine mafi falalan abin da zukata suka samu ko suka tsoruta ko suka taskace. Wa hassalathu qulub, kuma shine mafi falalan abin da zukata suka kai gare shi. In dai zuciyarka ta samu imani, to ta kura falala. Duk abin da ake nema na falala, to ka gama samun shi, sai dai ka nemi sauran, saboda ɗan adam akwai neman ƙari. Amma in dai daraja ne, an ƙure shi da imani. Wa nala bihi abdu, kuma da imanin ne bawa yake samun arrif'a, shine ɗaukaka, fi duniya, a nan gidan duniya, wal akhira, da kuma gidan lahira. Menene ɗaukakan gidan duniya? Kwanciyar hankali, ko ba haka ba? Zuciya ba za ta taɓa natsuwa ba imani ba. In kaga ta natsu, na wucin gadi ne, amma kuma a lahira dama kuma nan ne magana tafi girma. Bal mala ya ce bar wannan magana ma, inna kulla khairin fi duniya, lallai duk wani alkhairi da kaga dan adam ya samu a duniya, wal akhira, da kuma alherin da dan adam zai samu a lahira, mutawakkifun alal imani sahih, ya tsayu ne akan imani ingantacce. In babu shi, ba maganan tsira. Ba ku ji Allah ta'ala yana faɗa ba? Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya ba da baya ga ambatan Allah, yana daga cikin ba da baya ga ambatan Allah mutum ya damu da duniya, ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da imani, ba ruwan shi da abin da zai haɓaka imanin. Za ku ji maganganun sahabbai da tabi'ai a gaba. Ban so duk in riga malam masallaci ne, wanda su za su yi bayani fiye da na wasu sahabban da kansu. To in ka ga mutum ya ci nasara, imaninsa ne ya tsayi. Allah ka sanya mu a ciki. Sai ya ce fa yanbaghi ala kulli abdin mu'min, ya don haka ya dace ga duk wani bawa mumini, nasihun li nafsihi, wanda yake makansa nasiha. Kasa ana makai nasiha. Sai na Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tahasabu, ku makan ku kididdiga kafin a zo a yi muku kididdiga. Allah ta'ala ma da kanshi ya ce fattaqullaha wa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Allah ta'ala da kanshi haka ya ce ku ji tsoron Allah, kuma kowace rai ta duba ta ga me ta gabatar dan gobe alkiyama. To ya dace ga duk mumini wanda ke makansa nasiha an ya tafaqqada imanahu, da ya rinka bibiyan imaninsa, kamar yadda yake duba cajin wayansa da credit ɗinsa da datansa yaushe zai ƙare. Ina kaman kila haka ne ko? Da duba alert ɗin banki kaga zai siyan ma buhun shinkafa ko da saura. Duk muna yin wannan. Wani sai ce to ba zama bai gan mu ba, ya aka yi kaza ya ƙare. To duk abin da zai ƙare bai kai a ce imani ne ya ƙare. Idan imani yana tsaye, Allah ne fa zai zama gatanka, yan uwa. Allah ta'ala da kanshi ya faɗa, zalika bi anna Allah maula alladhina wane alladhina indahum malun ahlud duthur. Kowa ya faɗa? Almuluk? A'a, zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. In dai kana so Allah ya jibince ka, to kai imani, kai imani. Ya jibintan zai zo, ya taimakon take, wallahi ba mu sani ba, amma mun san za ta zo, ko shakka ba ma yi. Kuma duk abin da ya zaba maka shine alkhairi. Allah ka sanya mu cikin masu imani. Wa an yanzura, kuma ya dace ga duk wani mutum mumini ya dubi. Annazuru shine ya duba da ido kuma ya yi tunani. Fi halihi ma al iman, ya alakanka da imani, ya yanayinka yake da imani, shin karuwa yake ko raguwa, da shi ko babu? Inda ake ganin masu imani, kai kana wurin ko baka nan? Hal imanuhu fi nima'in Shin imaninsa yana cikin haɓaka ne? Ai yanzu da kaga masara ta fito, sai gaga ta yi jajjajajja, ta fara yaushi, me take nema? Ruwa da taki. Tana so a bata ruwa, in ta yi kuzari kuma a ɗora mata me? Taki. Kuma takin sai ka ji an ce a sa NPK 2020. Da ta je kuma sanda za ta ɗauki goyo fa, sai a ce me? Ku nemo urea. Yanzu ka gama da ƙarfin kara, kana neman tsaba ne. To imani ya fi buƙatan wannan kulawan fiye da tuwon da muke ci, muke lura da wannan hanyoyin don mu kai cikinmu. Saboda wannan jikin duniya yake magana, imani ko aljanna zai kai ka. Wanne fi wani? Aljanna.
Aljanna.
Allah ka ba mu duniya, Allah ka ba mu lahira. Tunda duka na Allah ne, to Allah ya ba mu duka. Amma dai mu nemi wancan, sai Allah ya ba mu wannan cikin sauƙi. In kuma bai ba mu ba, sai ya ba mu haƙurin da zai hana mu mu saba mishi. Wa quwwatin, ana so ka rinka duba imaninka, wai imaninka ko yana ƙarfi? Wa ziyadatin, kuma shin yana ƙaruwa ko bai ƙaruwa? Aw annahu bi khilafi dhalik, ka duba da kyau ka ga wai ko dai imanin nan saɓanin wannan haɓakan da ƙarfin da ƙaruwa yake yi ne. Ila wahanin, shin imaninka ya koma ne cikin rauni? Wa dha'fin, wancan wahanin rauni na ƙasƙanci wanda kila hatta kai mutum ga saɓan Allah da manya-manyan zunubai. Wa dha'fin, ko a yi rauni ne, abinda kake na ƙiyamun lail yanzu baka iyawa, azumin Alhamis da Litini shiru. Kun fahimci wannan? Kaga da'af ne wannan. Ba laifi kai ba, amma kuma ka yi ƙasa ai ɗan uwa, ka ɗago. Ana maganan kabari ne da kiyama, da haka kai guziri. Yanzu aikin hajji ma da za ka garin da ba a ɗauke ruwa, ba a ɗauke wuta, ba a shan wahala, amma sai da aka ce ka riƙe guziri ka tafi. To ina ga lahira kuma? To haka nan sai malai ce wa naqsin, ko tawaya ake samu a cikin imani, dan ba a san ko ɗaya daga ciki. Malai ce bal ma ahwajuhu ila tajdidil iman, kai bar wannan magana, babu abin da mutum ya fi buƙatuwa gare shi kaman sabunta imani, wasa'ai da yin ƙoƙari faɗi tashi, kamar yadda mukan fita 6, 6:30 nan da mu da 'ya'yanmu ka gan mu fir fir fir, ko ba bacci, kana jin baccin kana bari in na dawo. Ba wai dan ba za ka iya kwanciyan ba, a'a, akwai wani abu da kake so ka cimma. To ita ma lahira ka ake yi, kuma abin da ka tara ma lahira a nan shi fa za ka gani a can. Ba ni na faɗa ba. Wa ai ƙwarai, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Duk dan adam a lahira an ka gan shi da wani abu, to ƙoƙarin shi na duniya ne. Alminiya Allah kuma Allah ya ce abin da kai shi zaka taras. Wa tatmimihi, sannan kuma kai ƙoƙari wurin ka ga ka cika imaninka. Wal hadru, kuma kai tsorata, ka kiyaye asalin kiyayewa, min menene munqisatihi, ko daga abubuwan da suke tauye imanin, wa mud'ifatihi, da abubuwan da suke sa shi rauni, wa sa'i fi taqwiyatihi, da kuma abin da ake na kai kawo don aga an ƙarfafa imanin. Fa innal iman, domin ka sani fa lallai shi imani da kake gani, ta'tarihi umurun kathira, akwai abubuwa masu yawa ta'tarihi da suke bijiro masa masu yawa, al'amura masu yawa sukan zo mai imani, wanda idan suka zo tunqisuhu, sai su tauye imani. Kun fahimci magana? Sai imanin ya ƙasa. Min fitanin duniya, waɗannan abubuwa da ke zuwa kuwa wasunsu daga cikin fitintunin duniya ne. An gane? Yanzu Allah ya jarabi mutum da jinya, sai kaga tun yana dogaro ga Allah yana yi, wata ran sai a ce mishi akwai wani kawai da an yi kaza ne, in kai ma ba ka tuba ba in ka warke. Za a iya gaya ma wani, kuma fitina ce, jarabawa ce. Jarabawa ko ba jarabawa ba ce? Jarabawa ce. Kaga wannan jarabawa ce ta mene? Ta wahala. To akwai kuma ta ni'ima. Wani yanzu sai ya zo ya yi kamfen, ya ci zaɓe, ya gama huɗu, yanzu zai nemi ƙarin huɗu. Sai a ce mai to fa sai ka tashi tsaye, ka san akwai makiya. To suna ina kai shekara 4? Suna ina ka samu na farkon? Da suna tasiri, kai ka san tun kan ka fara wani ya gama. Kuma duk yadda ka san ka mallaki wani abu, wani ya fi ka mallakansa. To amma sai Allah ya baka. To haka nan a kasuwa za ka ga mutum zai dage ta nema, sai ran da ya samu sai ka ji an ce Alhaji sai fa kun tsayi da addu'a irin wannan ni'ima. A to da ya aka yi ni'imar ta zo? A hankalce ma za ka gane kawai Allah ne mafita a dukkan komai. Wallahi, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Haka Allah ta'ala ya ce in ka tashi dogaro to dogara ga Allah.
Mala ya ce wa waswasi shaitan, akwai kuma waswasi na shaitan da ke zuwan ma mutum. To sai kuma na gaba daga cikin wanda suke zuwa su halaka mutum, su hana shi sakat, ya kasa cin nasara, shine wa qurana usu, shine miyagun abokai. Malam, ka san duk duniya ba wanda bai da aboki, babu. Kuma duk duniya ba wanda aboki bai masa tasiri. Wani matansa ne abokinsa, wani ɗan cikinsa ne, wani schoolmate ɗin shi ne, wani makwabci. Duk wanda ka gani a duniya akwai wani wanda ke masa tasiri, ko da kuwa iyaye ne ko makwabci ko wane ko sai dai kaga akwai wanda ke ma mutum tasiri. Akwai magana da zaka ga za a zo a yi ta faɗa ma mutum ya ja ya ƙi, wani ma har tsoro ake aje a gaya mishi. Amma inda wane zai zo ya gaya mishi, sai dai ka ga yayi shiru, ba zai iya cewa a'a ba, ko ran shi bai so sai an yi abu. Dan Allah, haka ne ko ba haka bane? Haka rayuwa take. To duk inda za ka zauna, ka zauna da mutanen kirki, saboda makusan abokai, miyagun abokai suna kai mutum su baro. Shine mala ce wal khulata'u al fasad, da kuma cakuduwa da mutane mabarnata. In dai mutum zai rayu inda mabarnata suke, to za a wayi gari gaskiyar magana ba zai ci nasara ba. Wan nafsul ammaratu bisu, kai ko ba dukkan waɗancan, mala ya ce akwai abin da ke bijiro ma mutum na zuciya wanda take umarni da mummunan abu. Idan mutum matashi ne yana ganiyan ƙarfi, sai ta sa masa sha'awan fasadi da lalata 'ya'yan wasu. Ya manta nan da shekara 10 kaɗan shi ma ga 'ya'yan shi na a gaba, kuma bai so a lalata su, kuma wallahi bai isa ba. A ina wane shi? Ai bashi ne, ai bashi ne. In ka ga bai faru ba, to ka tuba. Hanya ɗaya da ta rage ma kawai ka tuban ma Allah, ita ce kaɗai abin da za ta kare kai ma a yi maka, shine ka tuba, kai nadama, ka koma ga Allah, kai ayyukan ƙwarai, kai tabin Allah. To wannan kan bai zama wajibi sai an maka abin da kai ba, in dai tuban ta gaskiya ce. Amma in dai ba tuba, malam, rubuta ka aje, ko kana kabari sai an kunyata zuriyanka yadda ka kunyata na wani. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithluha. Haka Allah ya faɗa. Ai duk wanda ka ga da kyau, to da kyau zai gani. Wanda ya munana ya jira. Dan wai bai faru yanzu ba bai nuna Allah ba zai ba. Wa umli lahum inna kaidi matin. Wani yana ganin ko me yayi, wani fa sai bata ƴaƴan jama'a har ba iya masa magana. In ka kai karan shi ƙarshe kai sai ya sa ka ya daure ka, saboda ya cika ƙwallon dan iska. Malam, wallahi suna nan a cikin al'umman nan. Wani mulki ne ke hannunsa, yema wance, yema ƴan wance, yema dan wane, ubanta bawan Allah, amma ya lalata masa ɗiya, kuma ana tsoron shi saboda yana da mulki ko yana da kuɗi. To ya manta sama da shi akwai wanda ya fi shi ƙarfi, shine Allah. Ran da Allah zai walakanta mutum, malam, wallahi duniya ma sai ta ƙi shi kafin kiyama. To mu kiyaye ƴan uwa, Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa. Malai ce wa ghairi dalika, akwai nau'in fitintunu da ke zuwa ma wanda ba mu ambata ba, min al'umur, na daga al'amura, allati yatarattabu alaiha, wanda yake tattaruwa a kansu, da'afuhu, abin da ke sa imanin nan ya rauni, wa naqsuhu, kuma ya tawaya. Fa yahtaju, dan haka sai ya zamto dukkan mumini yana da buƙatuwa ila sa'yin hasith, zuwa ga wato sa'yin hasis, shine ƙoƙari, yunkuri cikin sauri, mutum ya yunkuri cikin sauri, litaqwiyatihi, don ya samu ya karfafi imaninsa, wa tajdidihi, kuma ya sabunta imanin. Me yasa nan mala ya ce ana so kai ƙoƙari cikin sauri ka sabunta imani? Saboda baka san ranar da ajali zai saukan maka ba, baka sani ba. Ajali yanzu yana neman dukkanin ma'ana. Wallahi lokacin da Allah ya bashi ne ya sauka bai yi ba, amma ya san inda kowa yake, kuma biɗansa yake, kuma yana tare da shi. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowa sai ta cin mai a lokacin da Allah ya ce a tsaya nan za a tsaya. To shi yasa ake so kai sauri ka tara imani kan lokacin ya zo, saboda wallahi yan uwa, in dai mutum Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe, wallahi daga ran da za a cire ran shi, na rantse muku da Allah, ranar zai fara farin cikin da bai taɓa irinsa ba. Eh mana, haka Allah ya faɗa, wannan shitati nashta. Ga hadisin Albara bin Azib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, bawa mumini in aka aje shi ma a kabari, aka gama mai tambayan kabari, mutane na juyawa, abu magana ɗaya da zai yi tilo a kabari ita ce, ya Allah, don Allah, Allah a tashi alkiyama yanzu yanzu. Duk muminin da ya mutu da sa'a, ina tabbatar maka da nassin wannan hadisin ya faɗi wannan magana a kabarinsa. Amin ya rab. To don haka mai ƙoƙari yan uwa.
Mala ya ce rawal Hakim, Imamu Hakim ya rawaito hadisi fil Mustadrak, a cikin al Mustadrak ɗinsa, wa Tabarani fil Mu'jam al Kabir, a cikin al Mu'jam al Kabir, an Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, innal imana, dan Allah ku ji hadisin na ya koyan uwa, lallai imani la yakhluqu fi jawfi ahadikum, wallahi yana tsufa a cikin ɗayanku. Imani kan tsufa, ka san tsufa ko maganar rauni ake yi ko? To imani kan tsufa a cikin ɗayanku, kama yakhlaqu ath-thawbu, kaman yanda tufafi yake tsufa. An ka jimrisa riga duk ƙarfinta sai ka game ko ta koɗe daga baya ce taushi, da ka taɓa ta ta yage, duk ƙarfinta kuwa in dai yau da gobe za su bi ta kanta da haifo da biba da wane ne, to wata rana ko ana kamawa za ka ji tiya ta tafi ta yage. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku sani, fas'alullah, ni annabi sallallahu alaihi wasallam ina sanar da ku, ku roki Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum, da ya rinka sabunta muku imani a cikin zukatanku. In ka sa sabon tufafi ba kakan ji nishadi a ranka ba, ba kakan ji dan kuzari da daɗi a zuci ba? To ina kuma ga imani a ce shi ne ka sabunta a cikin zuciyarka. Ai ka san zuciya ta fi gangan jiki armashi. Mala ya ce fa wasafa sallallahu alaihi wasallama, idan mun kalli wannan hadisi da kyau sai muka ga annabi sallallahu alaihi wasallama wasafa iman, ya siffanta imani bi annahu yakhlaqu, da cewa yana tsofewa, kama yakhlaqu thawb, kaman yanda tufafi ke tsofewa. Ai abinda ake nufi yabla, imani yana tsufa, wa yad'ufu, kuma yakan yi rauni, wa yadkhuluhu an-naqsu, kuma naƙasa kan shige shi, haka ga an sa zare da abu an yi faci an yi dinki. Min jarra'i ma qad yaqa'u fihi al-mar'u, kuma wannan naƙasa yana shigan shi ne min jarra'i ma qad yaqa'u fihi al-mar'u, wato na ta sanadiyan abin da yake faruwa a cikin imanin wanda mutum kan fada cikinsa, min ma'asin, kama tun daga sabo, wa atham, da laifuffuka, wa ma yalqahu fi hadhihi al-haya, da kuma abin da mutum ke haɗuwa da shi a wannan rayuwa, min mulhiyatin, na daga abubuwa masu shagaltar da mutum ya bar abin da ke da muhimmanci a gaban shi, shine mulhiyat. Ko da abin ko halal ne fa. Shi yasa Allah ta'ala ku ji suratul munafiqun yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala me auladukum, sai ce me an dhikrillah. Ya kwanda kai imani kada ya shagaltar da ku fa ƴaƴanku da dukiyoyinku. Kaga ai ƴaƴa arziki ne, ko ba haka ba ne? Ƴaƴa abun so ne, zuriya kowa yana so, Allah ka ba mu nagari gaba ɗaya. To haka nan dukiya, ai kaga dukiya abun so ne, kuma Allah yana son dukiya a hannun muminai tunda har ya ce su yi zakka. To amma tare da haka sai ya ce kada fa ya zo ya ɗauke ku ga barin ambatan Allah, bi ma'ana imani ya fi waɗannan muhimmanci. To shine a nan shi ma malai ya ɗauko yake cewa abubuwan da suke faruwa da mutum na almulhiyat, na daga abubuwan da suke masu shagaltarwa su bar mutum ya ɗauke ya bar abu mai muhimmanci ya koma kansu. Wasawarif, da abubuwan da suke kautar da mutum, mutanawwi'a, mabambanta juna. Kaga matashi ne yanzu galibi social media ko in wane ne kaza, wane siyasa, wane neman kuɗi, wane neman kaza, wane kaza. To kar ka yadda duk wani abu da zaka shiga a dage a yi da kirki. Idan abu ne mai kyau kar a bari, kar a bari. Inda yana da amfani a duniyan nan ka yi, yana da kyau ka amfana. Duniyan dama Allah ya ta dan muminai ne, kai ƙoƙari, amma ka rinka tuna primary assignment ɗinka shine cewa Allah ya ce ka bauta mishi kuma ka zo masa da imani. Idan wannan abun ba zai raba ka da imanin nan da bauta ba, to a ci gaba. Amma in dai za a rasa ɗaya, to malam kai haƙuri ka ɗauki imani, shi ya fi alkhairi. Allah ka taimake mu. To malam ya ce da nau'uka abubuwa da suke karkatar da mutum, tusrifuhu, wanda suke ɗauke shi anil iman, gabarin abin da yake koyarwa ne na imani. Wa fitanin, ga kuma fitintunu da muke gani, idamun, masu girman gaske, tuzhibu, wanda irin waɗannan fitintunu sukan tafiyar da jidatal iman, haƙiƙanin imanin. Sai ka ga fitina ta zo ta mai da mutum wani abu daban. Ka ga mutum wai da shi ake zuwa makabarta a tona kabari jama'a, a ciro gaban mutum a je a siyar. Mace wai macen da za ta ga kyankyaso ta gudu, amma ubangijinta bai kai ta ji tsoron shi fiye da kyankyason nan ba.
Nan wannan makabartar mu ta unguwar Dosa, bayan Izzul Islam, makabartar wurin makarantar Albayan, ko kun tuna wancan na Kana Road, sabon kawo Kana Road. Wai na faɗa adireshin ne saboda yi kwaina da zakara. Ku je, abokinmu Abiola Sharif yana nan. In kuna so bidiyon ma sai in sake ta a turo muku. Kai za ma mu sake posting ɗin shi a social media insha Allah, saboda tarihi ya taskace da wa'azi. Mace ce fa ta zo da babban mota jeep da dare, da saurayi a gaban motan nan, te fakin a wurin makabarta. Shi saurayin ya sauka, ita motar tana kunna bata kashe ba. Ya je fara tona wani kabari, ya sa abu ciki, bai san da mai gadi bai je mai gadi ya hasko shi da toci yana waye nan. Ita ta fi shi kusa da inda mai gadin yake, sai ta rinka ce mai zo mu tafi zo. Haka ya zo da gudu ya shiga mota, ta fisgi motar nan ta tafi da shi. A bidiyon za ku gani da mai gadin ya zo ya tona ramin, malam, bakin ƙarfe ne aka yi sihiri da shi, kibiya baki aka ƙona a wuta da bakar kunama, aka huda wani laya da shi, aka zo aka bizne a kabar. Da aka yanka layan aka buɗe, abin da ke ciki da Hausa ma aka yi rubutun, da Hausa ba da wai Larabci ba. Ya Allah, za ku ga sunan a jiki, ni ba zan faɗi sunan ba, amma ku kalli bidiyon za ku gani. Ya Allah, ka raba Alhaji wane da hajiya wance kamar yadda ka raba mai kabarin nan da rayuwarsa. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Malam, ka ji dabbanci da rashin hankali. To mu je a raba su da rayuwan, a ɗibo duk abin da kike so a baki da duk arzikin, wata rana nan ke ma za ki kwanta, me za ki faɗa ma Allah? Wannan fa ita ne nata ya tonu fa ya bayyana, amma wallahi suna nan a maza, suna nan a mata da yawa da yawa. Malam, abin takaici, har a rigan addini akwai masu addini da ke wannan taɓewa da asaran da ɗebewan albarka. Wallahi malam, shi yasa kullum ka riƙe azkaru sabahi wal masa, kar kai sakaci, kar ka rinka zama ba alola fa sarki da ta karye da ka ɗora yawwa ai ta yi. Saboda malam Bahaushe ya ce dan adam mugu ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Dan Allah, mai dan adam ke nema da wannan? Don girman Allah, mai hankali kaɗai mutum na da shi ba imani ba, dan Allah wannan abin yi ne? To macen da wai kyankyaso ke ba ta tsoro, amma saboda tsabar rashin tsoron Allah ita ce za ta je har makabarta da tsohon dare a yi wannan da ita. Allah ka tsare mana imanin. Ku zo mu je. Malam ya ce saboda abin da suke samuwa ga mene, ga imani, ko ya zamto sun zo sun tafi da hakikanin imanin mutum, wa hayyatahu, da abin da yake raya shi, wa quwwatahu, kuma ya tafiyar da ƙarfin imanin, wa tud'ifu jamaluhu, a wayi gari asalin wato kyawun imanin yayi rauni, wa hasunahu, da kuma abin da ke kyautata imanin, wa baha'uhu, da kwarjininsa. Ka san imani yana da kwarjini, in dai akwai shi da gaske shine, to da ka game shi dole ka yadda shine mai shi. To haka ake so duk musulmi ya zama. Wa hahuna, malam ya ce a nan wurin ne, a irin haka ne fa, a haka ne, a nan ne arshadan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya nuni ila darurati tajdidil iman, akan wajabcin cewa mutum ya sabunta imaninsa. Darura shine abin da ya zama tilas, tilas ne mutum ya rinka sabunta imaninsa, fil qalbi, a cikin zuciya, bitawajjihi sadiq, ta hanyar fuskantar Allah fuskanta na gaskiya, ila Allah, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fas'alullaha, don haka ku roki Allah, an yujaddida al-imana fi qulubikum, da ya sabunta imani a zuciyarku. Malai ce fal muqam, don haka dai wannan matsayi na sabunta imani, yan uwa, ya tatallabu, yana da tsananin buƙatuwa na abin da ya shafi tawajjuhan sadiqan ila Allah, fuskantarwa ko fuskanta na gaskiya zuwa ga Allah. Sai ka yi da gaske Allah zai baka aljanna. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yanda ka san ba a zuwa Abuja a miƙa takaddan tsire a shiga office, sai an yi karatu, sai an wahala, sai an yi kaza, an yi kaza ake samun babban office. To aljanna ma haka take, sai an je da ayyuka masu kyau ake samun aljanna. Allah kuma ka ba mu. Wa su'alan, na amin ya Allah. Wa su'alan, haka ake fuskanta ana son imani a rinka roƙon Allah wani irin addu'a wanda yake mulihan, na naci, Kar kai addu'a sau ɗaya ka saki, ba a yi sau ɗaya a bari. Na cewa ake yi, baka ga ɗanka ban yana so ya sha sweet ko bige shi kan ya gama kuka ce, "To baban, ɗauka." Eh, lima ya ce gaskiya, haka ne ko Imam? Haka ne. Wallahi yaro sai yi ka fyaɗe shi, ka fusata, ka ce mai babu, ya ce, "To baba, ka ban babun." Balantana irin wannan mulkin, kaga dole kai saurin fushi. Duk sun gama fusata jama'a malam, kwana tafiya 13 19. Abu kaɗan za ka yi mutum a yanzu kawai, ga zafin gari, ga na aljihu, ga kuma marasa tausayi a saman mu kawai malam. Ba tausayi, ba tausayi. Duk sun yi alƙawura sun karya, sun ce wasu ba su iya ba, sun turguɗe su, su gashi nan sun fi su barna. Cewa fa suka yi in shekara hudun farkon su ba samar da wuta ba kar a zaɓe su. To yanzu an samu? Ba samu ba, ba samu ba. Sai sace jama'a ke, sai kashe su ake yi. Abinda duk aka zargi wasu da shi an yi wanda ya fi shi, kuma ba tsoron Allah. To bari ku ji, ko waɗanda suke cewa su ma waɗannan nan ba su iya ba, in suka zo sai sun kwaɓa. In ba ku sani ba, ku sani. Su ma ɗin in suka zo, ba wai wani za a rinka baka wata buhun shinkafa, shinkafa zai dama 6,000 ba ne. Malam, ku riƙe imanin nan, shine gatan ku. Wallahi ma baka sani ba, yanzu ka sani. A je a ta gwagwarmaya, ba komai. Duk wanda zai wata fati ya je abin shi in zai yi. Mu ba mu hana kowa abin da yake ga maslahansa ne, amma wallahi kaka kuskura yau a gicciya ka a kabari baka da imani malam, da matsala, baka ga komai ba. Ai bai kamata duk wanda ya rayu a Najeriya ya kasa jin tsoron Allah ba. Kai bai ci Allah ke azurta mu, wallahi duk mun mutu. Haba, tsaban yanke ƙauna. Yanzu wutar lantarkin da ake magana, gwamnatin tarayya ne fa ta kafa sola ba. Gwamnatin tarayya a Bila, gida lamba 1 a Najeriya, sola ake kai. To kai yanzu kai mahaukaci kana jiran NEPA. Ai kawai ka nemo ta sana'ar. In ka san sana'anka da wuta ake kadai, a hankali ka rinka kwambatin, ka hada koda 50-50. Idan nika kake yi, ka fara tunanin idan kananzir na tafiya, ka rinka saro ko galan 2 ne ka hada da shi. In ba nika, ka sai da kananzir. Wallahi malam, ka hada da kayan miya duk ɗaya ne. In ba siya ba, ka cinye kayan ka, kar ka mutu. Ko sha nono. Shine dan Allah ku zama 'yan Najeriya da sun fito da mugunta, ka nemi solution kawai. Mutanen nan kan ku jira su, da wanda suke kai da wanda suke jiran, wallahi kan kusaran za su yi wani abin a zo a gani. Ni dai na yanke ƙauna, ni Umar, ban san ku ba. Kawai dai ai ƙoƙari abin da za a iya, gara gara kaza kaza. To gara garan kuma kowa ya duba gara garan shi. Eh, wanda kai kaga shine gara gara, to shine, ko a wace jam'iyya yake shine shine. Ba ruwanmu da fatin wani tukuna, ko kuwa? Yawwa, sai mun ga abin da hali yayi, inda kowa ya bi sai mu ga me za mu ce. Amma yanzu suka yi gum, mu ma shiru za mu yi. In sun bayyana sai mu bayani. Allah kuma ya ba mu rai da lafiya. Amma dai ana cin wahala, tabbas ana shan wahala. Wallahi duk wanda yake shugaba ne a Najeriya, wallahi ƙoƙari ya kyautata alakan shi da Allah da kuma alakan shi da mutane. Wallahi saboda wannan tambayan malam tana da yawa, tana da yawa. Asibiti fa za ka je asibiti, likitan da aka ɗauka ana biya, gwamnatin kanta sai su ce sun yi kaza. An fa buɗe sabon asibiti fa, zuwa aka kwaso ma'aikatan wani asibiti fa, aka gargaɗo su, aka ce duk su tafi wuri kaza. Aka ce duk ma'aikatan asibitin ne kuma na aro ne. Wanda ya buɗe yana tafiya, aka mai da su asibitocinsu. Yana na yanzu Kango, Kango, duk wanda ya sani ya san me nake faɗi. Haka aka yi, wallahi mala, haka aka yi. Aka gargado ma'aikatan duk, aka ce a rufe department duk, wala duk aka wuce. Kawai gashi nan ye ye ye, aka yi tafi, aka yi ihu, aka kira wani yarawa da 'yan mata suka karkada gabansu da bayansu, aka ba su miliyoyi suka yi gaba. Unguwan kuma har yanzu sace mutane ake yi malam. Wallahi yanda ka san akuya haka ake ɗiban jama'a unguwa. To in dai ba ku ji tsoron Allah ba, to wallahi akwai kiyama, akwai kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani shugaba a daure za a kawo shi, adalcinsa ne zai kwance shi. Abin da yayi shine abin da zai gani. Mu kam ranar Allah da ko kallo ba za mu yi ba. A daga nan kai ma sai a salgo ka wallahi. So nawa ustaza aka ɗauke ka yake a islamiyya sai ƙarfe 4 ka zo? Ko kana tsammanin in an kama wanda ya kwashe bututun mai, kai da kai cuwa-cuwa anan, kai ma barin ka za a yi? Saboda haka mu a yafe mana kawai mu wuce, ma ji labari in mun tsira. Kai labarin ma mun haƙura, kawai a bar mu can kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mi ta sha'anin mu. Kai malam, ina ga fa mutu in bai cin aljanna aljanna ce. Wallahi in ka tuna Najeriya sai ranka ya ɓaci, ko aljanna ne. To amma Allah ya taimaka ya ce la yasma'una fiha lagwan illa qilan salaman Salama. Allah ka gyara mana ƙasanmu, abin da na yi ne. To mu je ina ne YYG. Wa an yujaddida al-imana fil qalbi, ko kuma mutum ya tsayu ya fuskanta wuri ga ya sabunta imani a zuciyarsa. Wa an yumakkinahu fihi, haka ne, kuma ya ƙoƙari ya ga ya zaunar da imanin a cikin ransa. Wallahu azza wa jalla yaqul, Allah mai girma da buwaya yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake tabbatar da masu imani da zance tabbatacce a nan gidan duniya da kuma a ranar alkiyama. Allah ka samu a cikinsu. Sai malai ce wala budda, don haka in dai kana so imani ya samu a zuciyarka yadda ya kamata, babu makawa min jihadin nafsi, mutum ya yaƙi ransa, saboda rai fa ba ta son abin da Allah ke so galibi. Wa muhasabatiha, da kuma bincikenta, ka rinka ganin ina ta kwana, ina ta fuskanta, daidai ko da gyara. Wa ilzamuha bil haqqi, kuma mutum ya lizumta ma zuciyarsa gaskiya, kawai duk inda gaskiya take nan ne gidanku. Wa atriha alaihi atran, kuma mutum ya ɗora asalin zuciyarsa akan gaskiyan nan, ya lizumta mata gaskiyan asalin lizumtawa. Duk inda za a dawo kawai kana tare da masu gaskiya, duk inda abin da za ta ja kai dai a nan kake. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya ce, walladhina jahadu fina, lalle wanda suka yi ƙoƙari suka jajirce akan tafarkin mu, lanahdiyannahum subulana, da sannu za mu nuna she su tafarkin mu na zuwa aljanna, za mu shiryar da su zuwa ga hanyoyin zuwa aljanna. Ya Allah ka samu a cikin su. Wa inna Allah la ma'al muhsinin, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Mala ya ƙara cewa wala budda aidan, babu makawa har wa yau, min alhadhir shadid, mutum ya zamto yana kiyayewa kiyayewa mai tsanani, min alfitan, daga abin da ya shafi fitintunu. Kai ƙoƙari ka kiyaye, kar ka auka fitintunu. Wala siyama fi hadha zaman, musamman ma irin wannan zamani da muke ciki, alladhi wanda yake takatharat fihi alfitan, fitintunu sun yawaita a cikinsa, allati tud'ifu iman, irin fitintunun da suke raunana imanin mutum. Bal kathirun minha, kai ba haka ba, da yawa ma daga cikin fitintunun da muke ciki, ta'ati ala din, suna zuwa ne akan addinin mutum, min asasihi, asalin tushensa, ma'ana tauhidi. Duk fitina in ta taba imani ai an samu matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa wala sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala taj'al musibatana fi mene fi dinina. Ya Allah, idan jarabawa za ta zo ka sauƙaƙe mana kar ta shafi addinin mu. To shine mala ya ce yanzu fitinan ma sai ta zo galibi ma tana zuwa a tushen al'amura, shine addinin. Wa tanquduhu, ta ga fitina ta zo ta warware ma mutum addini, min aslihi, daga tushensa wanda shine tauhidi. Fitina sai ta zo ta raba mutum da tauhidi. Kaga ai daga nan an samu matsala, an samu matsala. Muna secondary school akwai yaron da ya taɓa yin ridda. Wallahi malam ba yanda ba mi bai ce ina, shi ya tafi, shi ya tafi. Seniors ɗinmu ne lokacin suna shi mate ɗinmu ne, amma mu ne daga mu sai asalin manyan seniors, ba mu iya komai, ba mu iya komai. Haka aka zana yaron nan da ta kama zane ina kaje aka dawo, iyayen shi ma suka zo ya ce shi ya tafi, shi ya tafi. Bayan mun gama, ai ya rasu kuma kafircin sarki. Mun gama makaranta, abin da zan faɗa kenan kai magana. Mun gama makaranta yana ga da kwana 54 mun zo karɓar result ɗinmu. Kun san ana zuzzuwa yawanci da an ce result ya fito, kaga wane ya zo, wane ya zo, an haɗu. Ka ce ina wane? Ka ce ya mutu. A wani addinin? A can tsallaken. To kaga abin da ake gudu ɗin nan ai shi ake gudu. Allah ka tsare mana imaninmu. Malai ce wal imanu athmanu shay'in fil wujud. Wannan gaba ce mai muhimmanci. Kuma imani athmanu shay shine mafi tsadan abu. In ka san wani abu mai tsada to bai kai imani ba fil wujudi, a wannan duniya. Duk wani abu da aka samar da shi kake iya ganin sa to bai kai imani tsada ba. Wa agla, kuma shine mafi kololuwan tsada, kanzun na taska, fi hadhihi duniya, a wannan duniya. In kana jin wani ya taskace daloli da euro da pound da waye ne, to wanda ya taskace imani ya taskace abin da ya fi nashi tsada. An gane wannan? Malam ya ce wa man iftaqadahu, duk wanda ya rasa shi, ai ma'ana duk wanda ya rasa imanin, iftaqada al-hayat al-haqiqiyya, to ya rasa rayuwa, asalin rayuwar da ake tsira gaban Allah. A nan dai kam zai ci, zai sha, zai yi jima'i, zai abin da ya ga dama, amma a wurin Allah fa daure zai zo zuwa wuta. Shine khuduhu fagullu.
Thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku. Me gaba Allah ce? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Matsalar rashin imani ta sa ku gan shi a daure. Allah ka tsare mana imanin. Mala ya ce fa innahu, dan yanda gaskiyan al'amari yake shine, la hayata haqiqatan lil insan, ba yanda babu rayuwa, haƙiƙanin rayuwa ga kowane mutum, bila imanin, matukan ba shi da imani. Wa amma mujarradu shay, mujarradul mashi ala al aqdam, amma kaga tsuran kawai mutum ya taka ya tafiya da kafafuwansa, wal akhdhu bil aidi, ya kuma mika hannayensa biyu ya karɓa abu, wa takallumu bil alsun, kuma mutum ya magana da harshe, dunal iman, matukan ba shi da imani da Allah billahi subhanahu wata'ala, fa hadhihi hayatun bahimiyya, wannan rayuwa ce ta dabbobi, su ma suna yi ko ba sa yi? Ko biri ka miƙa ma abu zai amsa, mage ma an ka jefa mata za ta cafe, ko ba haka ba ne? Kuma in aka tashi tafiya ma sun fika gudu, kuma za su ci, za su sha, za su haihu. To duk wanda zai rayuwa don waɗannan manufofin, to ya yi rayuwa irin ta dabbobi. Musulunci ana rayuwa ne don imani. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mala ya ce li'annahu, domin shi wanda yake da irin wannan rayuwa, yashtariku fiha, yana tarayya da dabbobi, yashtariku fiha al-insan, wannan abubuwa da muka faɗa kai na mene? Tafiya da kafa, karɓa da hannu, magana da harshe, ya ce ana tarayya a cikinsu, al'insan, mutane na yi, wal hayawan, dabbobi ma suna yi. Amma hayatul haqiqiyya, amma hayatul haqiqa, rayuwa wanda take ta gaskiya, fa hiya hayatu ta'atur rahman, ta'atul lirrahman. Kun ji ko? Ita ce rayuwar da zaka yi ta don kai ma Allah biyayya. In dai nasara kake nema, to yi biyayya ga Allah, wattiba'ir rasul, da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walihadha qala Allahu azza wa jalla, wannan ne ma yasa Allah mai girma da buwaya ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, istajibu lillahi, ku amsa wa Allah, ku amsa zuwa ga Allah, ku amsa kiran Allah, walin rasul, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idza da sallallahu alaihi wa sallam, idza da'akum, a yayin da ya kiraye ku, lima yuhyikum, ga abin da ke raya ku. Ashe ba rayuwa ba imani. An gane ko? Sai ce walaqad kana salafu, haƙiƙa magabata sun kasance, rahimahumullah, Allah ya musu rahama, minas sahaba, daga cikin sahabbai, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su. Me suka kasance suna yi? Mala ya ce ya'nuna, yarhamukallah, ya'nuna bi imanihim, suna kulawa, suna bayar da cikakken kulawa ga imaninsu, inayatan kabira, kulawa mai girma, ai bi ma'ana kulawa mai yawa. Wa yahtammuna bihi, kuma suna kula, suna himmatuwa da shi, ihtimaman baligha, himmatuwa wanda ya kai makura. Kaga fa sahabi ne Mu'adh bin Jabal, ɗansa ya zo ya sallah, da ya zo, na'am, da ya zo ya ce da shi, ya ce masa, ka karanta wannan addu'an, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min fitnatil mahya, wannan addu'a har zuwa ƙarshe. Ya ce ka karanta a tahiyarka? Ya ce a'a. Ya ce je ka sake sallah. Ya kori ɗan, ya ce je ka sake sallah ka karanta ta a ƙarshen tahiya. Saboda fiyasan fitinan duniya lahira, wannan addu'an ne ɗansa ya manta ko ya kuskure bai yi ba a tahiya, amma ya ce je ƙara sallah. Wayannan ka gana cewa je ya sake, to WAEC ne ko NECO ko JAMB ne da aka gama yau ta fito, ya ga result ɗin bai kai ba, za ce kai maza maza ka siya red card ko green card ne ko ka canza course. Da gudu za a ce je canza, ya canza course, saboda ba na so wannan shekaran baka tafi ba. Fara kai shi aljanna, kai kanka sai fi jin kanka da tausayinka. In ya san girman Allah, dole ya girmama ka. Amma in girman duniya kawai ya sani, wallahi za a zo sanda kake bukatan taimakon shi, ya riga ya zama dan duniya, ba zai kalle ka ba. Can da ka tura shin ya tafi. To Allah ka shirya mana zuriyarmu, ka kuma ba mu ‘ya'ya na gari. Sannan mala ya ce wal atharul manqula, da haka ‘yan uwa, athar, abubuwan da aka cirato. Baba, kana ganin rubutun? Zai ganu? Yawwa, ko da za a buga littafin sai ku ne tunani, ku yi haƙuri, muhimmancin shi yasa dole muka ɗauke shi. Wal atharul manqula, da kuma athar su ne abin da aka cirato na tarihi, anhum, dangane da magabata, fi tafaqqudil iman, wurin abin da ya shafi bibiya da binciken imanin su, wal amal, da yin aiki, ala taqwiyatihi, wurin su ga sun karfafi imanin, wa tajdidihi, kuma su sabunta imanin, kathiratun, suna da yawa. To saboda yanayin lokaci na ganin za mu tsaya.
Saboda in muka shiga nan, sahabbai ne za ku yi ta ji, ina ga sai mala ya kawo sun kusa guda 10 yadda suke magana game da abin da ya shafi imanin da sabunta shi. Dan idan muka zo ran Lahadi, farko wanda zai fara magana shine Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ƙwarai za ku ji abin da zai faɗa. Ana tafiya zai ce mutane, kai, kowa ya taso ya zo nan. Sai an taru sai ce, ba komai sa na kira ku ba, imani za a sabunta. Me yasa? Shugabanni ya kamata su ɗau wannan, da duk tsarin shugabanci na Sayyidina Umar ya fi na kowa fita. In dai kana maganan shugabanci ne, Sayyidina Abubakar ya fi shi, amma bai tsawon rai ba ne, shi yasa Umar ya samu dama. Amma ba wai dan Abubakar, Sayyidina Umar ya kai Abubakar ba, bai kai shi ba. Amma Sayyidina Abubakar bai tsawon rai ba, shi kuma Umar ya tsawon rai, sai ya samu dama. Me yasa ya ce duk a zo a zai ce a zo a imani, a sabunta imani? Saboda duk na kewaye da kai, in baka sa musu imani ba, cikin su sai a samu wanda zai kashe ka. Ko ba ku sani ba? Haka ne. Amma idan ka kewaye su da tsoron Allah, kaman ƴaƴanka, kaman matanka, kaman ɗalibanka, kaman makwabtanka, kaman al'ummarka, in dai suna da tsoron Allah, sai kaga kai kanka ka zauna lafiya, su ma sun zauna lafiya. Amma matuƙar ba tsoron Allah, ɗarɗar kake yi. Wallahi malam, wasunmu suna da makwabtan da ko tafiya za ka yi, gaban ka faɗi yake saboda makwabcinka. Wallahi gaban ka faɗi yake. Wani kuma in zai tafiya hankalinsa kwance saboda ya san suwaye makwabtansa. Dan Allah, muna da waɗannan ko ba mu da shi? Muna da su, muna da su a society mu. Duk sanannen abu ne, ba wani sabon bayani a cikin abin da nake faɗa. Bal ma wasu sun fi ni sanin abin da nake faɗin, da za a ba wasu dama sai sun bayanin da ya fi nawa. Haka ne ko ba haka ba ne? To Allah ka shiryar da mu, Allah kuma ka tsare mu daga dukkan abin da zai kai mu zuwa ga fushinka ko saba maka, don tsarkin sunayenka. Insha Allah za mu takaita a nan, sai Allah ya kai mu ranar Ladin Allah da sai mu daura insha Allah. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.